Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Sabon Salo. Abdul ne zaune a kan ƙololuwar dogon gini na garin Abd, ginin da ya fi kowanne tsayi. A daidai saman kafaɗarsa wata basamudiyar takobi ce, kallo ɗaya za ka yi mata ka gane cewa wannan takobi ba wata takobi ba ce ba illa takobin Nuhu. Abdin dai ya riga ya gama hasala, ya gama fusata, yana ta kalle-kalle dama da hagu. Kana gani kai ka san wani yake jira, kowa yake nema wanda yanayin izzarsa ba zai iya kamo masa shi ba. To a daidai wannan lokaci ne daga can ɗaya daga cikin layuka na garin Abd wanda yake wajejen ƙofar fita daga cikin garin, sai ga wani babban shehu nan ya shawo kwana. Ga dukkanin alamu wannan shehu shehu ne wanda ya riga ya tsinkaye a kan al'amura na rubutu. Kasancewar ko a daidai wannan lokaci akwai ƙatoton alƙalami da kuma littafi a hannunsa, yana ci gaba da rubututtuka. Babu wanda ya sani al'amuran izza yake rubutawa ko kuma dai wasu al'amura. Idon Abdin, idon wannan shehu, Abdin zare takobi, takobin Nuhu, tafiya Abdin. Kafin ka ce mai wannan ya yi tsalle ya kawo sara kan wannan shehu. Ratar da take tsakaninsa ta haura ta mita 1000. Amma cikin rabin daƙiƙa Abdin ya riga ya shallake ta. Sauran ƙiris takobinsa ta tsarge wannan shehu gida biyu. Sai kwatsam wata murya ta taso daga bayan shehu. Wani saurayi ne mai gashi jajawur da fata ruwan tarwaɗa, kyakkyawar fuska, sanye da doguwar riga ya bayyana. Fasahar mutuwa, tafiyar lokaci. Takobi ce wadda ba ta kama da takobi ba, fasaha ce wadda ba ta kama da fasaha ba. Ta bayyana a daidai gefen hannunsa. Wannan fasahohi haɗuwa suka yi gida biyu, suka gwabzu da juna tsakaninsu da takobin Nuhu tafiya Abdul. Kafin ka ce mai wannan dukkanin ɓangarorin guda biyu an tura su baya. Amma idan da za ka yi nazari za ka ga kamar an ɗan fi tura Abdin baya da kimanin 'yan taku 2 zuwa 3. Shi kuwa dai wannan shehu tuni gumi ya gama keto masa ta ko'ina. Ba shiri ya dakata da koma me yake rubutawa, ya ɗago kai yana kallon Abdin cikin al'ajabi, kallo mai cike da tambaya. Kada ka ce komai, zarar ba za ka zo ka ci gaba da sa mana littafin Kurkukun Lokaci a kan channel ɗinmu ta YouTube ba daga karatu na 140 zuwa sama, to fa idona idonka zan zare takobi na kawo maka sara. A yana rufe baki can sai ga wata murya ta taso. Au, kai ma shi kake jira? Ni ma zarar ba zai zo ya ci gaba da sa mana littafin Sabon Salo ba daga karatu na 115 zuwa sama, to fa idona idonsa takobi ce za ta ƙara sauka. Wannan saurayi sabo da ya bayyana shi ma jan gashi ne da shi. Idan da ma za ka lura sai ka ga suna matuƙar kamanceceniya da wancan saurayi mai jan gashi da ya bayyana da fasahar mutuwa ya kare wannan babban shehu. A'a, ku dakata, ku dakata, ku dakata, duk bata kai ga haka ba. Littattafan nan dai duk da kuke nema akwai su da yawa, suna nan a cikin taskata. Kai, ku bari, bal akwai wasu duniyoyin ma waɗanda idan kuka yi tsinkaye a cikinsu za ku ƙara shagala a cikin halwa ta izza. To amma kun ga shehu yana buƙatar 'yan silalla da zai ci gaba da siyan kayan izza. 'Yan silalla ne ba masu tsada ba, ba su wuce kuɗin da kuke sawa ku sai data ku hau YouTube ɗin nan ba. Me zai hana ba za ku biyo shehu cikin manhajarsa ta WhatsApp ba a kan wannan lamba 08066059653, 08066059653. Kuma ma albishirinku, saboda murnar cika shekara 8 da fara rubuta littafin Magajin Wilberforce, dukkanin wanda ya wa shehun marubuci magana ta WhatsApp da wannan lamba a cikin wannan sati, kwanaki 7 masu zuwa, zai sami track ɗaya har guda 5 na kowane littafi da yake so kyauta daga inda aka tsaya a YouTube. Kai, dakata dakata, kana gaya min zaran na je na magana ta WhatsApp ta wannan lamba zan samu tracks har guda 5 kyauta? In ji Abdin wanda har yanzu ɗaga takobinsa yake. Can da gefe saurayin ne mai jan gashi da fasaharsa ta mutuwa ya girgiza kai. Ga dukkanin alamu Abdin ba ka son ka sayi littafin nan, ba ka da niyyar siya. Ko da jin wannan batu sai Abdin ya fusata. Kafin ka ce mai wannan ya sake zagaye takobi zai kai sara. To amma shehun marubucin ya marmaza ya ɗaga yatsa cikin saranda yana ba su haƙuri, ku dakata, ku dakata, kar ku lalata min ɗan abin da na rubuta zuwa yanzu. Ko da ba za ka siya ba, za ka iya yin magana ta wannan lamba. In dai wannan satin bai wuce ba, za ka samu karatuttuka guda 5 tun daga inda aka tsaya a YouTube na kowane littafi guda ɗaya kake so daga cikin jerin littattafan da Shehu Magajin Wilberforce ya rubuta. Kurkukun Lokacin kake so, Sabon Salon kake so, ainihin Magajin Wilberforce ɗin kake so, kai ko Kundin Ɗan Masani kake so. In dai akwai sa a ƙasa, to Shehu ya yi alƙawarin cikin wannan sati zai baka guda 5 reras kyauta. Ah, to shi kenan, ba matsala, mun haƙura, mun haƙura, amma fa a kiyaye, fa a kiyaye gaba. Abdul ne yana huci ya juya ya tashi sama ya koma kan wancan dogon gini. Dama daga nan ya fito. Ba jimawa su ma ragowar samarin duk ɓacewa suka yi. Shi kuwa shehun ya tsaya sa ya goge gumin da yake ketowa ta goshinsa. Kafin ya kalli dama da hagu ya tabbatar ba sa kallonsa, ya cilli da wannan takarda da dogon alƙalami ya ranta a nakare ya fara gudun fanfalaki. Mu haɗu a tattaunawa ta gaba tsakanin waɗannan manyan jarumai. Daga ni marubucinku, marubucin Magajin Wilberforce. Garaɓasanmu tana nan tana ci gaba da gudana zuwa nan da kwana 7. Dukkanin wanda ya mana magana ta WhatsApp zai samu karatuttuka guda 5 na kowane littafi da yake so, amma fa daga inda aka tsaya a YouTube. Kowanne daga cikin littattafan da muke sawa. Lambar dai ita ce 08066059653. A daure banda kira, WhatsApp kaɗai.